Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, a yau Allah ya dawowa da mu domin a ci gaba daga inda muka tsaya, wanda insha Allah yau za mu yi part 2, ma'ana ɓangare na biyu na wannan aiki na zaburar da matasa domin akan ba da gudunmawarsu akan aikin YouTube domin ci gaban addininmu da rayuwarmu. Mun yi muku alkawari dama cewa insha Allah a wannan part 2 za mu ba da cikakken tarihin Jawed Karim da Steve Chen da kuma Chad Hurley, sai kuma za mu bayani yadda ake rijista da YouTube, sai kuma za mu faɗi insha Allah bambance-bambance da ke tsakanin wanda suka yi rijista da waɗanda ba su yi ba, sai kuma mu dan faɗi kaɗan daga cikin tsarin gudanarwa na kamfanin YouTube da insha Allah. Kada mu manta dai cewa ma'ana a part 1 mun faɗi ma'anar YouTube, mun faɗi mutanen da suka ƙirƙiro YouTube su ukun nan, mun faɗi shekarar da suka ƙirƙiri YouTube, mun kuma faɗi abin da ya jawo hankalin su suka ƙirƙiri YouTube. Sannan mun faɗi yaren kwamfuta da suka gina YouTube da shi. Idan dai za a yi tunawa, mun ce kawai YouTube wani platform ne ko wani manhaja ce ko website da ake ɗora videos, a sharing videos online. Sai kuma wanda suka ƙirƙiri YouTube mun faɗi sunansu, su Chad Hurley, Steve Chen da kuma Jawed Karim. Sai mun faɗa 2005 suka ƙirƙira, sai kuma sun sai da shi daga baya zuwa ga Google. Sannan abin da ya jawo hankalinsu mun faɗa saboda samar da abin da platform wanda za a na accessing video, ana samun video bayanai ko da daga baya ne idan an ɗora shi. Sannan mun faɗi yaren kwamfuta da suka amfani da shi, akwai Java, JavaScript, C, C++ da sauransu. To insha Allah yau ga za mu fara da shi Jawed Karim. Ga hoton shi nan 2004. To Jawed Karim an haife shi a October 28, 1979 a can ƙasar Germany. Ga sunan ƙasar su nan, masu ba ko ake kiran shi ne dai, wallahu alam. Babansa dan Bangladesh ne, mahaifiyarsa kuma yar Germany. Sun hijira zuwa sassan Germany daban-daban saboda xenophobia. Ma'ana sun tashi daga nan Merseburg can East Germany, sun koma kaza, sun koma can, sun koma can saboda matsalar xenophobia. Wana ana irin gudun nan dai, abin da dai ake kira da xenophobia shine kin mutane ko kuma takurawa mutane saboda launiyar warin fata ake cewa ko? Ma'ana kai baki ne ko kuma kai musulmi ne ko kuma kai wani addini ne daban, to ana kyamar ka da sauransu. Ya kammala karatun secondary school a St. Paul, daga baya kuma ya shiga University of Illinois at Urbana-Champaign, ya karanta computer science. To abin da ya faru shine lokacin da ya zo ƙarshe ƙarshe wajen kammala karatunsa, sai ya bar university ya koma aiki da PayPal, ma'ana ya zama employee. So a nan ya haɗu da wannan su biyun nan, Steve Chen da kuma Chad Hurley, inda su uku suka haɗu suka ƙirƙiri YouTube. Daga baya amma ya samu ya kammala karatunsa na computer science, sannan daga baya ma ya zarce da masters a can kuma Stanford University. Shine mutum na farko da ya fara ɗora bidiyo a YouTube, ma'ana Me at the Zoo sunan bidiyon, a ranar April 25, 23, 2005, wanda yake da samun kallo sama da miliyan 80. Bari mu ga Me at the Zoo ɗin tunda akwai internet access. Kawai mu shiga youtube.com. Ya, gashi nan. So wannan shine bidiyo na farko.
Gashi na ya sami 87 million views da 10 years
Alright, so here we are, one of the elephants. Cool thing about these guys is that
Wannan shine video na farko da aka fara dorawa a YouTube.
Alright, so here we are, one of the elephants.
Gashi na an dora shi 24 April 2005.
Cool thing about these guys is that they have really, really, really long trunk, and that's cool.
Ya sami 87,209,759 views. Gashi nan Jawad. Gashi nan is verified saboda ya wuce 100,000 subscribers. Sannan gashi nan da bashi Gashi nan sannan ya yi monetizing a video din shiga talla nan ya fita.
And that's pretty much all there is to say.
To wannan shine a taƙaice a video na farko da aka fara dorawa a YouTube, Me at the Zoo kenan. Sannan ya yi aiki na designing yawancin abubuwan da suka shafi YouTube din, core component, ma'ana abubuwan da dole ne in ba su YouTube ba zai yiwu ba, kamar real time system da kuma anti-internet fraud system. Sannan to bayan lokacin da suka kirkiri YouTube da shi da Chad Hurley da Steve Chen, lokacin shi Karim Jawad ya gama karatunsa na computer science a University of Illinois, so ya shiga postgraduate studies a can Stanford University. To kawai sai ya ce gaskiya shi ba zai tsaya aiki da YouTube ba, amma zai zama advisor ne, saboda yana can yana facing master's degree nashi a can Stanford University. To don haka da haka bai sai kawai ya zama a matsayin advisor, sai ce zai focusing akan karatunsa. So lokacin kaga da aka tashi sai da YouTube din ga shi Google, da haka shi Jawad Karim ya samu kaso mafi ƙanƙanta a cikin su sauran biyun. A shi na abin da suka faɗa daga Wikipedia, saboda small role da ya yi playing a kamfanin ya samu small percentage na share din. Gashi nan ma sun ce yawanci ba san ma shine mutum na uku ba wanda suka ƙirƙiri YouTube, co-founders, founders, sai lokacin da aka sayi Google din a 2006, lokacin da aka sayi YouTube din by Google a nan 2006. Amma sun ce duk da ƙaramin share nasa ya samu 67 64 million US dollars based on Google's closing stock price at that time. To wannan shine Jawad Karim. Sannan ga dan abubuwan da ya yi internship a can Silicon Graphics da aikin da ya yi nan, 3D voxel data management for very large data sets for volume rendering, including the data for the da sauransu dai gana abubuwa. Sannan ya yi publishing articles na programming a Dr. Bob's Journal. Ita wannan Dr. Bob's Journal din a wata journal ce na computer science wanda ake mainly abubuwan da suka shafi programming na computer ake publishing. Wannan Bob ɗin sun ce daga Wikipedia a asali mutum biyu ne, da D da wani menene, D da B ɗin nan suna standing as kamar abbreviation ne, an yi merging ne. Bari mu gani Dr. Bob's Channel. Yeah. To gashi nan Dr. Bob's Channel, ga journal ɗin misalinta. Gashi nan sun ce computer programmers ne suke abubuwa a ciki da sauransu. Da ganin mutum ya karanta zai gani. Tana zuwa PDF ne, amma yanzu mai da ita website da sauransu. Gashi nan misali operating system ɗin. To wannan dai shine almuhim. Sannan gashi nan ya koma shan inda ya yi digiri na farko, University of Illinois, ya ba da lecture. Gashi nan YouTube from concept to hypergrowth.
Shine ya zama youngest commencement speaker in the school history 2007 kenan. Sannan ya investing kuɗin da yake da shi a wani venture da ake kira U University, YOU da sauransu dai. To, sai Steve Chen. Shi Steve Chen wannan kenan. Ya, Steve Chen shi ma entrepreneur ne, kuma an haife shi 1978. Kun ga shi wancan mun ce an haife shi 1977 ko? Ok, 79. Da shi wannan 78 aka haife shi, kaga tsiransa da wancan kenan shekara ɗaya. Kuma an haife shi ne dan Taiwan ne. Gashi na inda ya karatunsa. Kuma shi ma ya karanta computer science ne, ya yi graduating a 2002. Shi ma daidai kamar yadda muka faɗa, sun haɗa a PayPal ne, su ukun gaba dai suka yi aiki. Sannan shi Chen ya yi aiki a early employee ne a Facebook. Daga baya ya bari suka fara aikin YouTube a can PayPal kenan, bayan sun bar PayPal. Da sauran gashi nan dai abubuwa da abubuwan da ya yi da mutum ya karanta zai gani. Kuma shi ma wani abun mamaki, university da wancan Jawed Karim ya yi, ita ya yi kuma computer science gaba da suka karanta, University of Illinois a can Urbana Champaign. Ga wadda aka bashi, ga personal life nasu nan. Ga nan har da bayan aurensa da sauransu. To, wannan shine Steve Chen a taƙaice. Sai kuma mutum na ƙarshe shine Chad Hurley, shi kuma an haife shi 77. Kaga ikon Allah, wannan an haife shi 77 shi Chad Hurley wannan kenan. Shi kuma Steve Chen an haife shi 78, shi kuma Jawed Karim an haife shi 79. Kaga duka tsiran su wani shekara daidai tsakanin su. To, shi wannan kuma ikon Allah, ba ma computer science ya karanta ba, fine art ya karanta. Ya sami BA, Bachelor of Art a Fine Art, daga Indiana University of Pennsylvania shekarar 99. Sannan kowa da ya san Silicon Valley ko? To wannan James H. Clark, entrepreneur ɗin nan, ya aurar wa shi Chad Hurley s mai suna Kathy Clark. Ya yi aiki wannan shi Chad Hurley ɗin a can eBay ƙarƙashin PayPal, inda ya aikinsa tun da ya karanta fine art ne. Aikin da aka ba shi ne designing original logo na PayPal logo. Kowa ya san dai makudan kuɗin da ake kashewa wajen designing logo, misali irin su Mercedes haka, YouTube logo din shi ma, wanda inda mutum zai yana graphic design yana kawo kuɗi sosai. Babban aikin shi Hurley a YouTube shine kula da tagging da kuma video sharing. Sannan gashi nan kamar yadda aka faɗa, shi gaskiya shi wannan ikon Allah, shi duk da fine art ya karanta da sauransu, amma shine first CEO na YouTube din gaba ɗaya, Chief Executive Officer, tun daga 2005 ɗin har zuwa 2010, inda ya sauka barwa wannan Salar Kamangar. So da haka, though already sun sayarwa shi Google YouTube, amma daga baya ya yi aiki a nan YouTube din, yana aiki, ya ci gaba da aiki a wajen, har ma ya ci gaba da riƙe shi CEO ɗin. So therefore, lokacin ma da aka suka sayar da shi Steve Chen da kuma shi wannan Chad Hurley ɗin, rabansa gaskiya ya fi yawa, saboda ya samu 340, gashi nan 45 million dollars kenan. Shi kuma Steve Chen ya samu 326 million dollars, sai kuma shi Jawed Karim ya samu 64.6 ko 65 million dollars. So therefore shi rabon shi wannan Chad Hurley ɗin ya fi yawa kan sauran. Gashi nan shine na farkon CEO na YouTube tun daga February 14, 2005 har zuwa October 29, 2010, lokacin da ya sauka ya bawa wannan Salar Kamangar. Ya ce shi zai ci gaba da Ba da a matsayin advisor ga YouTube din. Sannan ya ba da hannun jari a ƙwallayen team da kamfanonin sport haka da sauransu, car race da sauransu, automobile race. Ya samar da wani kamfani Mixbit, ina ga 2013 ya samar da shi bayan ya sauka daga CEO na YouTube kenan. Wannan shi Mixbit ne, yana amfani da smartphone ne wajen editing videos. App din yayi kama da Vine da Instagram da kuma Vcyclone. Blue Jeans daga baya sun sayi Mixbit, wanda yanzu ake kira Zynn, a August 2018. To wannan shine takaitaccen tarihi, ko kuma mun ci da samu kawo cikakken tarihi. To abinda muka samu dai daga Wikipedia kenan na waɗannan bayan Allah mutum uku wanda suka ƙirƙiri YouTube. Sai abu na biyu da muka ce shine za mu faɗi yadda ake bambance-bambance tsakanin wanda suka yi rijista da wanda ba su yi rijista ba da shi YouTube din. Ok, za mu faɗi na biyu wanda ake rijista da YouTube, tunda mun gama da tarihinsu. So yadda ake rijista da YouTube abu ne mai sauƙi. Kawai in dai kana da internet access, shikenan zaka shiga browser ɗinka. A farko you need to have Google account. Dole sai kana da Google account. Kawai zaka shiga YouTube. Kowa dai kuma ya san idan baka da Google account, kawai zaka iya create Google account, ka rubuta gashi nan a browser ɗinka. Gashi nan create Google account. So gashi nan zaka rubuta first name ɗinka, misali Aminu, last name Aliyu, username ka faɗi, misali ka ce aminaaliyu@gmail.com idan wani bai ɗauke shi ba kenan. Ka sa password, kai confirming password ɗinka, nan alamar gani ne. Daga nan shikenan kai next, kai sign in. To da yanzu ba wai creating Google account da mu tunda mun riga da kowa na san yana da Gmail account already. To shikenan kawai zaka shiga, idan kai creating Google account naka, zaka shiga youtube.com. Idan ka shiga ya buɗe maka, shikenan sai ka zo nan wajen your right hand side top, sama kenan, can nan kenan. So yanzu ya buɗe, sai ka shiga sign in kawai. Idan kai sign in zai yi prompting naka zuwa ka yi login in da Gmail account naka kenan. So gashi nan yanzu ya ce sign out, use another account, remove an account. To mai bari mu sign da wannan account din. So enter password. So yanzu za mu shigar da password namu mai accessing. Misali bari mu gwada mu gani. So yanzu ya buɗe mana, shikenan. Kawai sai mutum ya zo kan inda wannan alamar F sunan shi yake top mo, sai ya clicking. So gashi nan create channel account, create a channel. So yanzu mun riga da mun yi sign in, ko da muna da channel ko ba mu da channel. So za mu yi accessing features na YouTube. Misali yanzu kai searching, misali kai searching Sheikh. To daga Sheikh ya kawo Sheikh Jafar, mun je mu Sheikh Jafar, Allah jikinsa da rahma. Misali idan kai searching Sheikh Jafar, gashi na abubuwa, ga wannan bawan Allah Hamidu Namtari, gaskiya yana ƙoƙari da yawa sosai.
Wajen ɗora karatukan Malam Ja'far. So yanzu idan muka shiga wannan bidiyo din, ok, yanzu mun shiga channel din gaba ɗaya ma shi Hamidu Namtari ne. So yanzu idan muka koma baya, muka ce bari mu shiga wannan bidiyo din gaba ɗaya. Tun da mun riga da mun yi sign in, so za mu iya commenting da akan wannan bidiyo din. Za mu iya liking. Ga like nan. So yanzu kaga ya koma wani kala daban. Kaga mun yi like ne. Mun ga dama za mu dislike sai ya koma. Kaga wancan ya fita kenan.
العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين.
So gashi nan mun yi clicking. Za mu iya sharing.
Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shi sharing ba sai ka yi sign in ba za ka iya sharing.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 kenan ko?
Amma dai za ka iya comment. Yanzu bari ya gama buɗewa. So za ka iya commenting a nan public. Kowa yana ganin mu ce misali masha Allah.
11 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya.
Masha Allah.
A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 88 cikin wannan sura mai albarka, suratul Tauba.
Jazakumullahu khairan.
Yau za mu tashi farkon ta 89.
Mu ce misali Sheikh Ja'far Allah kyauta shi.
Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko
Sheikh Ja'far
yana cewa, shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
Allah ya kyauta kwanciya. Shikenan misali. So kun ga za mu iya commenting.
Malamai sun ce wannan bai halatta ba.
Muna commenting plus
Za ka bashi zakka amma ba za ka sharɗanta.
shikenan mun riga da mun yi comment. Muna zuwa can ƙasa za mu kamo ka. Kaga wannan yawwa, ka gan shi ne 8 seconds ago. Fatima Idris, masha Allah, jazakumullahu khairan Sheikh Ja'far Allah ya kyauta kwanciya.
العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين.
So idan baka sign in ba za ka iya comment ba, sannan ba za ka iya liking video da sauran abubuwa.
Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To wannan shine a taƙaice. Sannan yanda ake buɗe account din kuma shine gashi nan zaka clicking nan kamar yadda muke bayani. Daga nan sai ka duba nan your channel, sai ka shiga. To kun gani Fatima Idris an riga da wato yayi automatic creating saboda maybe ko an yi creating daga baya, tunda an yi amfani da first name last name, to kawai yayi ma yayi ya riga da updating kanshi a haka. So yanzu abin da zaka fara kawai shine uploading video. Misali gashi nan customize channel, wannan daga baya duk mai bayanin su. Shiga YouTube Studio. To al haƙiƙa ya kamata ya nuna mana create channel, sai ya nuna kawai your channel, ma'ana an riga da an yi creating. Na so a ce wannan account din ba mu creating channel ba sai mu nuna to, amma almuhimmu kawai daga nan create channel za ka gani instead of your channel ɗin nan. Idan na farko ne kai baka taba creating channel din ba, zai nuno maka. To amma yanzu tunda an yi la ba wani matsala insha Allah. To idan muka koma PowerPoint namu, gashi na yadda ake register. Register kawai shine ka ba da ka shiga youtube.com ka sa Google account naka, shikenan. Bambance bambance tsakanin waɗanda suka yi register da waɗanda ba su yi ba. Sorry, ana kira na waya. Assalamu alaikum. Kuma salam. Harama Ali Ibrahim. Na'am. Oke, karatun malam ko? To shikenan insha Allah ga nan tahowa. Oh, na gode, jazakumullahu khair. Subhanallah. So a taƙaice wanda bambance bambancin tsakanin wanda suka rijista da wanda ba su yi ba, mun nuna shi cewa ba za idan baka yanzu misali bari mu sign out. Mun yi sign out. Gashi nan mun yi sign out. So tunda mun yi sign out ya dawo da mu a fresh. So yanzu mu ƙara rubuta Sheikh Jafar, Sheikh, Allahu akbar. Kana rubuta Sheikh zai ce ma har Jafar ne na farko, ga Albani na biyu, Kabiru Gombe, ga musu Ahmad. So yanzu gashi nan ya sake damu da wannan bidiyon. Kaga tunda yanzu baka sign in ba, bari mu gani za mu iya liking, za mu iya commenting.
Like ma. I like this. Kun gani? Like this video, sign in to make your opinion count. Ma'ana kai sign ka account ɗinka, opinion ɗinka ya ƙirga. Ma'ana ya zama cikin waɗanda suke, ka gani, dole sai kai sign in.
Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan comment, bari mu gani.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa
So add a comment, add a public comment. Ka gani? So tun da ne clicking, yanzu ya mai da ni sai na yi login account na. To wannan shine a taƙaice bambanci din. Haka dan yi haƙuri da abin da ya sami yau. Wannan tsarin gudanarwa na kamfanin YouTube, mun so mu haska muku CEO da sauransu na YouTube din bayan shi wannan, bayan shi Chad Hurley ya sauka ya bar wa Salah Kamangar ɗin, shi ma ya sauka ya bar wa yanzu wata ce akai Susan Wiki menene. To amma saboda muna da uzuri yanzu, ba za mu samu dama ba, insha Allah za mu ci gaba nan gaba. Amma yanzu CEO ta YouTube yanzu ita ce Susan, ina ga Susan Wiki John ne ko Wiki Susan CEO. Aha, Wojcicki, wani irin suna ne. So yanzu ita ce wannan CEO ta YouTube, gashi nan Susan Wojcicki, ita ce yanzu CEO ta YouTube. So almuhimmi shine abin da ya sauwaka yau insha Allah. Gashi nan predecessor nata shine wannan Salah Kamangar, shi kuma kafin shi kun ga sai wannan shi wancan Chad Hurley. Kaga ita ce third CEO ta YouTube. Ita ta karanta, mai ta karanta ne ma ita ma ɓangaren da BA ne, Bachelor of Arts a Harvard, sannan da sauransu dai. Suna ta MBA, 1968 aka haife ta da sauran abubuwa. So wannan da haka za mu tsaya nan insha Allah. Bidiyo na gaba kuma gaskiya saboda ba mu rubuta abin da za mu bayani a kansa ba, amma insha Allah sai kun ji mu. Mun gode sosai, jazakumullahu khairan.